Sunana Ahmad Abubakar. Ina da sarauta Mai Dalan Gombe. A Gombe tsohuwar masarauta ce wadda take ta kai kusan shekara 200 da wani abu. To kuma Gombe State tana da mutane da kabilu da addinai iri-iri. To kowane kabila da jinsi suna bukukuwansu a yadda al'adarsu ta kama. To mu a nan masarautar Gombe yau, tun daga Buba Yero zuwa yau, ana al'ada ne da bukukuwan sallah kamar yadda shi addinin Musulunci ya tanada. Ainihin shi hawan sallah ko kuma bukukuwan sallah da ake yi misali ne kaman yadda ake tafiyar da yaƙi da. In ka ga hawan sallah, za ka ga an yi, ana shiri na irin shirin yaƙi. Za ka ga an yi ɗamara, an riƙe takobi, an sa mashi ana riƙe da shi, ana tafiya ana alwashi. Wannan ana kwaikwayon yadda ake tafiyar da yaƙi ne. Tunda yanzu ba yaƙi, to wannan shi ke nuna na baya su san cewa magabata ɗin ga halin da suke yi da. To kuma alhamdulillah, a nan Gombe yawancin masarautu abubuwan sallan suna koma baya saboda zamani na riske su. Amma mu yanzu alhamdulillah a Gombe a kowane shekara ana inganta abun fiye da ma tunanin mutum. In kun duba shekaru da dama da ake bukukuwan sallah, zan ɗauka muku ɗan takaitaccen bayani daga nan baya. Daga kan Sarkin Gombe Abubakar zuwa Sarkin Gombe Shehu zuwa ga Sarkin Gombe na yanzu Abubakar. To duk in ka duba akwai bambanci na yadda a lokacin ke tafiya. In tambayan ku tana kan layi da nake buƙata, zan ci gaba da muku bayani kamar yadda tarihin ya ɗauko daga Sarkin Gombe Abubakar zuwa yanzu ɗin, yadda abubuwan suke tafiya. A lokacin Sarkin Gombe Abubakar ana hawan sallah. To, amma lokacin akan shigo da hakimai, sukan zo su shiga Gombe, su zo su yi sallah a nan Gombe. Sukan shiga kwana biyu ko uku kafin a yi sallah. Za a zo a yi sallah tare da su, amma bukukuwan sallan taƙaitattu ne. Ran sallah za a yi hawan sallah. Washe gari za a je a gaida sarki. Gaisuwan sallah, wanda gaisuwan nan ya haɗa da hakimai, digatai, alƙalai, hukumomin gwamnati, duk wani hukuma da ka sani take ƙarƙashin gwamnati ko ƙaramar hukuma, sukan je fada su je su gaida sarki. Wannan ita ce al'adan gaisuwa kenan wanda ake a shekara. To washe gari za a hau hawan daushe, wanda sarki zai hau ya je Jeka da Fari, ya je a tsaya a can, duk mahaya su bi shi, a je a ce a kamar minti 10, 30, sai an bar kowa ya isa, sannan sarki ya juyo ya zo fada, a zo a yi sukuwa, a yi gaisuwa. Daga nan in an sauka, an gama bukukuwan sallah. Washe gari za a tara dukkan hakimai, digatai da masu anguwanni su je fada, saboda sarki ya musu godiya farko akan abin da aka yi na hawan sallah, sannan a musu gargaɗi akan yadda za a tafiyar da mulki, a riƙe kuma mulkin, kuma kar a bari ɓata gari su shiga cikin ƙasar masarauta. In an gama wannan gargaɗi, sai sarki zai ja kunne. In ya gama jan kunne, to za a sallami kowa, za a ce to daga yanzu duk kowa an sallame shi, mai komawa garinsa ya koma, mai tafiya wajen aikinsa ya tafi. An sallami mutane su je su ci gaba da harkokinsu. Wannan abin da ake yi 3 ga wata kenan. To muna tafiya, muna tafiya, Allah shi ya wa Sarkin Gombe Abubakar rasuwa.
Muka dawo kan Sarkin Gombe Shehu, Allah rahamsa masa. To, da ya zo muka ɗora akan wannan. To, Allah da ikonsa sai muka samu jiha. Da kuma muka samu jiha, to dole in ka samu ci gaba, kai ma dole ka zauna, ka nausa gaba. To, da muka samu jiha, sarki ce, to yanzu ya za mu yi? Gashi mun samu gwamna, wani al'ada za mu yi? Saboda muna ce muna sai muna da al'ada kuma mu sa abin a cikin tradition namu. Muka ce to shikenan, abin da za a yi, tunda muna da hawan sallah, muna da hawan daushe, to yanzu sai a yi hawan gidan gwamnati. To hawan daushen nan, maimakon a yi hawan daushen sai a tafi, sai aka kashe hawan daushen. Washe gari an yi gaisuwa, da yamma kuma sai a tafi gidan gwamnati a je a gaida gwamna. Wannan shi muka yi ta yi har lokacin da shi Sarkin Gombe Shehu Allah masa rasuwa, ana kan wannan tsari. To Allah da ikonsa sai ya kawo mana, kullum kana neman ci gaba, sai aka kawo ci gaba a lokacin da zamani ya canja, sai ya kawo mana sarki kuma mai canja al'amura. Sarkin Gombe Abubakar na uku ya kawo canji mai muhimmanci a Gombe, wanda ɗan Gombe ya san da haka. Masarautar mu nan da ba haka take ba. To ya nausa ta gaba. Da babu hawan gidan gwamnati, yanzu akwai. Babu hawan Tudun Wada, yanzu akwai. Wannan duk shi ya ƙirƙiro abin. In ka duba yanzu bukukuwanmu na Gombe, in an fara daga sallah, za ka ga kusan sati guda za a yana bukukuwa daban-daban, wanda yake da cikin kwana 2 muke gamawa. Amma shi wannan sarki ya kawo ci gaba, ya faɗaɗa abin. Bayan ya faɗaɗa abin kuma ya faɗaɗa hakimai. Da hakimanmu duka da muke da shi na karaga, ina tsammanin in ban manta ba, ba mu fi mutum 40 da wani abu ba. Yanzu muna da hakiman karaga kusan 200 da wani abu. Wannan sarki shi ya faɗaɗa abin, kuma ba ya tsaya ba, kullum ƙara faɗaɗa abin yake. Saboda me? Saboda masarauta ta zama ingantaccen masarauta, wanda yake masarauta mai tarihi, ana kuma buƙatanta. Ba yadda za ka yi a Najeriya ka ambaci sarakuna, manyan sarakuna, ba Gombe ta shiga ciki ba. Don haka Gombe ba ƙaramin masarauta ba ce wanda za a yi wasa da ita. Abin alfahari ce. Tana cikin manya-manyan sarakunan da ake alfahari da su daga lokacin da Shehu Usmanu ya ba da tuta zuwa yanzu. Sarkin Gombe Buba yana cikin gaba-gaba a cikin waɗanda suka karɓi tuta, kuma shi assasa Gombe nan. Kuma har yanzu ɗin nan a cikin zuriyarsa ne ake ta wannan abin ake tafiya zuwa yanzu. Eh to, ka san shi al'adan hawa, kowanne mutane da irin al'adansu. Za ka ga masarautun kusan iri ɗaya ne, amma in ka zo sai ga hawan daban-daban ne. Mu nan, in ka duba yanzu, misali, ban sani ba ko ka ga hawan sallan da aka yi shekaran jiya. In ka ga hawan sallan da aka yi shekaran jiya, ai dukka muna da bata, wannan hakimi mai bata, wannan hakimi mai bata, muna da bata kusan 80 da wani abu. Wannan duk hakiman karaga ne. Akwai hakimai masu ƙasa a ciki, amma dai masu karaga ɗin kusan mutum 80 da wani abu. Dukkan su kuma bata suke, kuma ba wanda yake hawa ƙasa da doki 15. Maimakon da sai hakimai sun shigo, yanzu da yake hakimai ba su shiga, wa'annan hakiman da sarki ɗin duk suna. To za ka ga al'adarmu, sarki da ana muna cewa giwan sarki. Giwan sarkin nan ya haɗa da dokin sarki, zagagai, 'yan baka, 'yan bindiga, sai kusa da shi masu masa bata kusan mutum 70. Duk waɗannan 'yan batan sarki ne. A bayan masu bata ɗin za ka samu 'yan libida, ba za su kasa mutum 100 ba. Wannan a cikin gidan sarki suke fitowa. Waɗannan Da nake lissafa maka, duk yawancinsu a cikin dawakan da sarki yake ɗaurewa a can suke fitowa. Kaga ya sha saɓani da sauran masarautu wanda su ba haka suke yi ba. Mu a nan ake yin komi, a fito fada. In kaga sarki ya fito, kamar yaƙi ya fita. Za ka ga kowa da kowa ya fito cikin hidimansa na yaƙi, kuma a cikin fadan zai fito. In sarki ya fito, sai ka ɗauka ma tamkar masarautar fada ta ƙare kenan. Sai ka ɗauka kamar kowa da kowa ya ƙare. To sai ka fita waje ne za ka je ka samu kuma rundunoni daban-daban daban-daban na hakimai. To kuma dukkansu loyaltinsu 100% suna bin sarki ne. Wannan shine bambancin wasu masarautu da nan Gombe. To hawan daushe ai kaman misali hawan sallah, in kace maka hawan sallah, ai ka san sallan idi ake tafiya. To hawan daushe kuma saboda a nishaɗar da mutanen gari. Yanzu kaman ka zo ka yi sallah, an sauka, to in wani abu bai biyo ba, ai kaman ka katse sallan ne, ba wani nishaɗi. Kuma mutanen gari kuma suna so su a samu nishaɗi. To sarki ya sai ya ce to maimakon a bar hawa ɗaya, mutane kuma suna son su ga sarki, su ga dawakan sarki, su ga abubuwan da ake, to sai aka ƙirƙiro da hawan daushe ɗin saboda a nishaɗar da mutanen gari. So lokacin Sarkin Gombe Abubakar, kamar yadda na faɗa muku, yakan hau ya tafi Jeka da Fari. Amma daga baya da girma riske shi, sai ya ajiye shi hawan, baya fita shi. Sai aka sa hakimin cikin gari na wannan lokacin, shi kan zuwa je ya hau, amma ba zai hana shi sarkin ya fito ya zo kalli hawan in an fita an dawo ba. To wannan nishaɗantarwa ne. Yanzu kaman kai ne misali, ka yi aure, shi kenan aka kawo maka mata, washe gari kawai ka ce kowa tafi. Kaga an rage auren ma armashi. To don haka shine ake yin hawan daushen saboda a inganta hawan, kuma a nuna mutane cewa al'adarmu nan tana nan kamar yadda akan santa, mutane suna tare da sarki, kuma suna bibiyan sarki, kuma suna son sarkinsu. Hikimomin da suke cikin hawan sallah, kamar yadda na faɗa maka ɗazu, kamar tunatarwa ne. Ita sallan kanta, hawan sallan kanta, ai ka san abu ne wanda addini tsara shi. Bukukuwan sallah suna cikin tsarin musulunci ai. Shi yasa in lokacin yayi akan ce to a fita idi, a tafi a je a yi sallah, in an tashi a canja hanya. To inda da sawu za a tafi ba bukukuwan, addini ta yarda da haka ɗin, a tafi haka ɗin. Amma in ba a yi wannan hawan ba, ba a hau dokin ba, ba aka je aka yi nishaɗantar, sai ka ga sallan kamar lami ce, kamar ba a yi ta ba. To shi yasa ake samun hikiman a nuna mutane, kamar da an faɗa muku ɗazu, ai kaman ana nuna mutane har yanzu fa a shirye ake. In wani abu ya faru na yaƙi, mutane a shirye suke, ga al'adunsu nan suna yi, suna riƙe da shi. Yanzu ran sallah in ka gamu da ni, wata in ka gani sai ka gudu. Saboda me? Saboda wanda ka sani ba shi ba ne. In ka gamu da ni zaka ce, "A to wannan Ahmadu na sani ne ko a ba shi ba ne?" Sai ka gudu. Saboda me? Saboda na canja, saboda na shigo cikin al'ada ta yaƙi da inganta harkar sarauta. Wannan shi ne dalilin da yasa hikimomin da suke cikin hawan sallah kenan.